Zargi sauran abokan sana'arsa a masana'antar ta Kannywood da laifin tona masa asiri, duk kuwa da halaccin da ya musu a rayuwa. Wani faifan bidiyo da jarumin ya saki a shafukan sada zumunta, an ga damuwa ƙuru-ƙuru a fuskarsa yayin da yake bayanin irin halin da ya shiga, wani sa'ilin ma har yana goge hawaye. Zango ya ce abin takaici ne yadda waɗanda ya wa rana a baya suka gaza fitowa su kare shi daga irin zarge-zarge marasa tushe da kuma ƙarairayin da ake yaɗawa a kansa tsakanin al'ummar gari.
Idan na gaya muku adadin mutanen da na ba gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, lissafa su ma zan yanzu, za ku sha mamaki. Duk wanda na kira sunan shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ba shi kashi 30 ko 50 gudunmawa da kuka sa, amma ba ku taɓa jin sunansa a bakina ba. In fact, in ma sun buɗe sun faɗi wani wanda ya taimake su, sai dai su kira sunan wani, amma babu magana da Zango, saboda ni wulakantacce ne, kamar ban san me nake ba. Fati Nijar, Nazifi Asnanic, Zainab Raga, Zainab Indomie, Umar Big Show, Ali Jita, Ado Gwanja, Umar M Sharif, Sadiq Sani Sadiq, Isa Feroz Khan, Falalu Dorayi, Sadiq Mafiya, Tahir I Tahir, Abubakar Sani, Kabiru Rabiu, Umar Big Show, duk waɗannan mutanen mu na ba su mota da kuɗi na.
Zangon ya ce babu wani abu cikin zama shahararre illa wahala, takura da kuma baƙin ciki, kuma rayuwa ce mai cike da ƙarya da ɗebo wa kai abin da ya fi ƙarfinsa.
Zama celebrity masifa ne, ba alkhairi ba ne. Fake life za ka yi, ka nuna wa mutane kana da kuɗi, kana kwanciyar hankali, kana kaza, kamar baka da wata matsala a rayuwar, amma in reality baƙin ciki ne a tattare da kai, abubuwa da dama, amma ba za ka iya nunawa ba saboda kana gudun wai kar a ce ka kasa, ka je ka sai abin da sai ka yi rance ma za ka siya dan duniya ta ce kana da.
To sai dai wasu daga cikin manyan masana'antar ta Kannywood sun bara, inda suka fara mai da martani kan kalaman na Adam Zango. Shugaban ƙungiyar mawaƙan Hausa na ƙasa kuma shahararren mawaƙin nan a masana'antar Kannywood, Ali Jita, a wani faifan bidiyo da zai saki a shafukan sada zumunta, ya baiwa Adam Zango ɗin haƙuri, inda ya amince cewa sun yi kuskuren yadda suke mu'amalantarsa, kuma da yardar Allah za su gyara. Ya kuma yi alkawarin kaiwa Adam Zango ɗin ziyara a ƙungiyance domin ƙara bashi haƙuri.
A matsayina na Ali Jita da yawo 'yan ƙungiya irin su Nazifi Asnanic, Abubakar Sani da Ado Gwanja, nake amfani da wannan dama in bawa Adamu haƙuri akan abubuwan da ya ce muna cikin mutanen wanda ya taimaka. Wannan hakika haka yake, Adamu mutumin kirki ne, zuciyar shi tana da kyau, kuma ya taimaki mutane ba ma mu ba, da yawa a baya. Wanda nake ganin it's high time yan fim da mawaƙan duk mu fito mu ga ya za mu ja Adamu a jiki, mu gane menene matsaloli da aka samu kuskure a baya, mu gyara domin gaban ta kyau. In Allah ya da a kungiyance, in ya dawo za mu zo mu zauna mu ga ya za mu yi wannan abubuwa.
A yanzu haka dai da dama daga 'yan masana'antar ta Kannywood na ci gaba da wallafa faifan bidiyo a shafukan sada zumunta domin ba shi haƙuri. Daidai lokacin da shi kansa shugaban hukumar fina-finai na ƙasa, Ali Nuhu, ke martani ga masu cewa cutar damuwa ce ke damun Zango ɗin. A wata wallafa da ya yi a shafinsa na Instagram, Ali Nuhun ya ce ba abin da ke damun abokin nasa, kuma kalau yake, illa dai kawai damuwa da kowane mutum kan shiga idan an ɓata masa rai. Kabir Bello Tukur,